Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. So masu kallon mu da masu sauraron mu, muna musu fatan alkhairi. So darasin mu dai yana nan dai akan trade. Wannan shine darasi na biyu wanda muka yi bidiyo. Kwanakin baya mun yi double top da double bottom da inverse head and shoulders da kuma head and shoulders. Duk zane ne waɗanda duk suna under reversal patterns ne. Reversal patterns. So a yanzu mun kawo muku wani, gashi nan, rising wedge da kuma rising wedge continuation patterns. Wannan continuation patterns ne, wannan kuma reverse ne. Isa yana da bambanci da continue da reverse, yana da bambanci. Isa amma shi zanen wannan rising wedge ɗin nan, ku duba zanensa. Za ku duba, in kun duba za ku gani wannan line nawa, wannan neck line nawa gashi nan, tun daga nan ya taho, ba a straight yake ba, a tsaye yake, a tsaye yake. Sannan shi kuma wannan, in kun duba za ku gani, in kun duba lokacin da coin yake down ne, yake down trend, yake down trend, sai ya zo ya zana wato wannan rising wedge ɗin. In dai ya zana shi har ya wuce wannan neckline nawa wanda na zana, wannan bakin line baya ɗaya daga cikin zanen. Wato ko wannan zai nuna ma kamar yadda zanen shi wannan rising wedge ɗin yake kenan. A yanzu misali, wannan rising wedge ɗin nan, coin ƙasa zai yi daga nan gurin, zai yi ƙasa ne ya dawo ƙasa, kamar misalin haka, garanti kenan. Shi kuma wannan continuation ne. Lokacin da ka coin yake down, yake down trend, yake down trend, sai kaga ya zana wannan rising wedge ɗin nan, sai kaga ya wuce wannan neckline ɗin, wannan neck, bakin neckline ɗin nan, yana wuce neckline ɗin nan, so zai ci gaba da continue down trend ne, zai ci gaba da continue down trend ne. Shi kuma wannan za ku ga lokacin da ya tashi yana bullish. Wannan continuation patterns ɗin nan, rising wedge ɗin nan, rising wedge ɗin nan yana down trend ne. Wannan kuma rising wedge ɗin nan reverse ne, shi kuma a lokacin yana bullish ne. Isa wannan yana bearish, wannan yana bullish. Rising na reverse, rising wedge na reverse lokacin yana bullish. Shi kuma continuation rising na wedge nan, to idan ka ga ya zana wannan, kada kai tunanin ya zai miƙe ne. A'a, inda har ya wuce wannan neckline haka, so direct ƙasa zai, direct zai yi ƙasa. Sai wannan falling wedge. Falling wedge nan shi kuma reverse ne. Lokacin da coin yake down trend, lokacin da coin yake down trend, yake down trend, sai kuka ga ya zana wannan, ya ƙara zanawa, ya zana wannan, ya zana wannan, ya zana wannan. So in dai ya zo kaga kuma ka zana wannan neckline ɗin kamar yadda na zana shi, kamar yadda na zana shi, in dai har na zana shi, in dai har ka zana shi kamar yadda na zana shi, to garanti a nan gurin za ka yi buy, a nan gurin za ka yi buy coin, za ka siye shi. To direct zai koma reverse, zai yi reverse. Wannan kun gan shi nan yana da bambanci da wannan. Dole sai ka natsu, ka natsu sosai. Za ka ga kusan iri ɗaya ne, amma kuma ba iri ɗaya bane ba. Shi ma wannan da wannan za ka gan su kusan iri ɗaya, amma ba iri ɗaya bane ba. Tsayawa za ka natsu da kyau ka ga zanen falling wedge nan na reverse da falling wedge nan na continuation, na continue patterns nan yana da bambanci da wannan. Baka ga wannan kamar da wannan, za ga iri ɗaya ne, kamar wannan za ga iri ɗaya ne, amma bari in bambance muku su. Lokacin da kaga wannan, zan muku bayanin wannan da wannan, tukunna mu zo bayanin wannan da wannan. Wannan rising wedge ɗin nan da kuma falling wedge ɗin nan, za ku ga lokacin da coin yake down trend, yake down trend ne ga baki ɗayansu.
Wannan yana down trend, wannan yana down trend. So amma wannan ba continue zai yi ba, ba continue down trend zai ba. Wannan kuma continue down trend zai yi. Saboda me? Saboda zanen su ba iri ɗaya bane ba. Shi wannan lokacin da yake down trend, haka ya zana. Ku lura da kyau, haka ya zana, haka ya zana. Za ku ga haka ya zana. To zai yi down trend a nan gurin kenan, zai ci gaba da continue down ɗinsa. Wannan kenan. So shi kuma wannan lokacin da yake down trend, yake down trend, yake down trend, yake down trend, maimakon ya ɗan miƙe ya ɗan ƙara tashi, a bai ƙara tashi ba, sai ya tafi da down trend ɗin nasa, down trend ɗin nasa ya tafi, down trend ɗin ya nasa ya tafi, down trend ɗin nasa ya tafi. In kun duba da ku gani, yana da bambanci, bai ɗaga ba, yana da bambanci da wannan. Kun gani, yana da bambanci. Wannan down trend zai, wannan shi ake kira da rising wedge. Wannan kuma rising wedge continuation patterns, zai ci gaba da down ɗinsa. Wannan zai ci gaba da down ɗinsa. Wannan kenan. Shi kuma wannan a ba zai ci gaba da down bane ba, zai yi up ne, zai yi up trend ne, inda har ya wuce neckline naka yanda ka zana shi. Yasa wannan kenan. Zai ku ga kamar daga nesa, daga nesa za gansu kamar a'a suna da kamanceceniya. A gaskiya ba su da kamanceceniya, saboda shi lokacin da shi wannan ya gama down trend ɗinsa, ya ɗan ɗaga sama haka tukunna, sai ya ƙara yin ƙasa ya wuce neckline naka. Shi kuma wannan a lokacin da yana down trend, yana down trend, yana down trend, yana down trend, ya karye, yayi kamar up trend, ya dawo, ya up trend, ya dawo, ya up trend, ya down trend, amma kuma a karkace, ba a karkacen ƙasa. An muku misali kawai, shi wannan a karkacen ƙasa yake, shi kuma wannan a karkacen sama yake. So wannan kenan. Yasa za ka ga suna da bambanci. Kada kai tsammanin wannan da kuma wannan ɗaya ne, saboda tabbas mutane da yawa suna samun waswasi a nan gurin, suna tunanin kamar wannan falling wedge nan na reverse da kuma rising wedge nan na continuation patterns suna da bambanci, duk da down trend ne, down trend ne. Wannan kenan. Yasa ina tunanin ga masu kallo na sun fahimci wannan. Sannan sai shi ma wannan rising ma falling wedge na continuation patterns da kuma na reverse, zaka kusan dai duk lokacin da kasuwa take bullish ne. Na kawo muku waɗannan guda biyun ne saboda ku bambance su. Wannan fa ba reverse bane ba, wannan continue zai yi, wannan kuma reverse zai yi, wannan reverse zai yi, wannan kuma continue down zai yi, wannan kuma zai yi reverse ne. Yasa bambanci su kenan. Shi kuma wannan rising wedge da kuma falling wedge suna da bambanci, duk da su ma suna uptrend ne. Misali, a buga su ma misalin su, za mu buga misalin wannan. Lokacin da coin yake uptrend, yake trade, yake uptrend, yake uptrend, lokacin da ya zo nan sai ya karye a karkace haka, amma kuma uptrend ɗin sai yake yi. Kaga haka ba? Su za ka zana neckline naka haka. So nan gurin ne za ka sayar da kaya, inda har ka ga wannan zanen rising wedge, a nan gurin za ka sayar da kaya, nan gurin za ka sayar da kaya. In ba ka ba, kaya za su down, kuma ba a sayan kaya a nan gurin rising wedge ɗin nan. So shi kuma wannan, tunda za ka gane wannan suna da bambanci, lokacin da shi kuma wannan falling wedge ɗin nan yake tashi, yake tashi, yake tashi, yake tashi, yake tashi, lokacin da yake tashi, to sai ya ɗan sauko. Kun ga bambancin su kenan. Sai ya sauko. So a lokacin da ya sauko ɗin nan, shine zai yi continue kuma ya ci gaba da continue up trend nasa, inda har ka zana neckline nasa kuma ya wuce nan gurin neckline ɗin. Inda har ya wuce nan, su zai yi continue, shi kuma wannan zai down. Isa zaka ga akwai wasu wasu, ka tsaya ka natsu sosai, kada ka je ka dinka haɗa reverse da kuma continue na Rising da kuma na wato falling wedge da rising wedge na continuation patterns da kuma reversing patterns, saboda suna da waswasi ne sosai. Yasa na kawo su saboda ku fahimce su sosai. Idan ka fahimci wannan, duk inda ka ga zane ya ɗan lanƙwashe ya yi ƙasa lokacin da coin yake bullish, sai ya ɗan yi ƙasa, ba sama yi ba, ya ɗan yi ƙasa. So a daidai nan gurin, in dai har ya ɗan yi ƙasa a daidai nan gurin, wannan shi ake cewa falling wedge. Lokacin kuma kaya za su yi sama kenan, coin ɗin da ka siya zai yi sama kenan. Wannan takaitaccen bayani kenan. Ina tunanin waɗannan wanda suke tare da mu sun fahimci wato ko ainihin wannan darasin. Za ka ga wato ko wannan da wannan suna da kusan iri ɗaya, sannan shi kuma wannan da kuma wannan suna da kusan iri ɗaya, amma sai dai yanayin lanƙwasar su ne ba iri ɗaya ba. Yauwa, wannan zaka ga lanƙwasar da yake yi lokacin da yake bearish trade, lokacin da yake yin ƙasa, yake yin ƙasa, yake yin ƙasa, lanƙwasar da ya yi lanƙwasar ƙasa ce, kamar zigzag da ya yi ta ƙasa ce. Shi kuma wannan zigzag da ya a'a ta sama ce. So bambancin su kenan. Shi sa ya kamata ka tsaya ka nutsu. In ma baka fahimci ba wannan darasin, ƙara komawa baya, ka ja bayan bidiyon, ka ƙara komawa baya, ka ƙara yin continue shi, za ka iya fahimta insha Allah. In ma baka fahimta ba, za ka iya mana tambaya sai mu fahimtar da kai. A yanzu kuma za mu shiga kasuwa, za mu shiga kasuwa. Yasa zanen suna da yawa. Akwai waɗanda suna da zane kusan kala iri-iri ɗaiɗai, amma kuma za ka ga idan har baka san su ba, so za ka dinka shan wahala. Kuma in dai har baka bambance su, za ka dinka shan wahala trading. Sai ya zana rising wedge na reverse, yake tunanin kamar ya zana falling wedge ne na continuation patterns. He ya zana wannan, kai tunanin wannan ya zana. A ba haka ba ne ba, gaskiya suna da bambanci sosai. In kuma ya zana wannan, shi ma suna da bambanci da wannan. Wannan kenan. Yanzu za mu shiga kasuwa. Gashi mun shiga kasuwa. Rising wedge, yanda rising wedge yake, rising wedge din na reverse, ba na continue ba. Daman na gaya muku lokacin da coin, in kun duba daga nan gurin za ku gani yana trade, yana up trade. Lokacin yana trade, yana trade, yana trade, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi. So daga nan gurin kuma da a ce haka ya dawo da zigzag nan, so da wannan za a ce mai continuation patterns, ma'ana zai yi continuation patterns na falling wedge. So amma kuma yanzu da yake ya dan a sama yake tafiya, a sama yake tafiya, sai ya zana. So a lokacin da ya wuce neckline haka, so lokacin zai kuma ya fara yin reverse. A nan gurin za ka saida kayanka. Wannan kenan. Wannan shine wato darasin namu. In kun duba za ku gani lokacin coin ya tafi haka, ya tafi haka, haka da yake tafiya. In kun duba za ku gani ya sauko, ya tafi, ya sauko, ya tafi, ya sauko, ya tafi, ya sauko, ya tafi, ya sauko. Nan gurin za ka sai da kayanka. In ba ka ba, kaya za su yi reverse. Wannan shi ake cewa meye? Shi ake cewa rising wedge reverse kenan. Wannan kenan. Sai wannan shi kuma falling wedge reverse. Shi kuma in dai ka ga falling wedge reverse, in dai har ka gan shi falling wedge reverse, shi kuma a lokacin ya kamata ka sai kaya. A lokacin ya kamata ka sai kaya. Za ka ga za ka zana neckline naka a karkace, a karkace za ka zana shi, saboda ina tunanin akwai neckline da za ka gan shi a haka, za ka gan shi a haka. Afwan, na ɗan zana ba daidai ba. Misali za ka gan shi aka kai da kai, kamar misali kai da kai, za a ce kai da kai haka, straight, straight, straight line. Bari in buga muku misali ku gani wanda za mu zo shi insha Allah. Ok, bari in buga muku misali, misali haka. Lokacin da coin yake haka, zigzag sa ta haka ce, shi kuma baya wuce cikin wannan layin. So zaka ga shi kuma wannan a karkace yake. Hisa yana da bambanci. Kada ka ga wannan, kada ka ga irin wannan, ka yi tunanin nan gurin me zai faru, baka san nan me zai faru ba, baka sani ba.
Imma misali down trend yake, yana zigzag, yana zigzag, yana zigzag, kamar misali yana zigzag kamar haka, yana zigzag kamar haka. Yanzu kaga a nan gurin baka san me zai faru ba, baka san me zai faru ba a nan gurin. So shi sa yana da bambanci. Dole sai ya karkace, neckline ɗinka ya kasance a karkace haka, ko kuma ya kasance a karkace haka. Shi sa dole a cikin wannan zai yi zigzag. So kuma zigzag ma ta kasance ba wai a haka ba, zigzag ta kasance misali ko da zaka zana neckline naka ya kasance, in ma zaka zana shi, ka zana shi ya kasance a haka, ya kusan tsukewa. Yasa ya yi zigzag sa a haka kenan, zai sauko kenan. Wannan kenan. Kada ka yi zigzag kamar a haka, ka ce za ka yi zigzag a haka, kamar ka gan shi yana tafiya a haka. So wannan kuma wani zane ne wanda zanen suna da yawa, insha Allah za mu zo. So wannan dai falling wedge ne na reverse, wanda in dai ka ga coin a nan gurin, insha Allah ka zana neckline naka a nan, ka zana neckline naka a nan gurin. So a nan gurin ya kamata menene? Ka sai kaya, za su yi reverse. Target reverse shine nan. Lokacin da ka ga downtrend, lokacin da yake downtrend, farkon downtrend nasa, farkon downtrend nasa, ina tunanin duk wani reverse da kuka sani, in dai kuka ga kamar yadda muka zana reverse nan na kwanaki, reverse kamar misali nan ba shine farkon downtrend nasa ba, nan shine farkon downtrend nasa. So farkon downtrend nasa din nan, in ka duba za ka gani target din, amma target ɗinka shine nan, nan gurin shine target ɗinka, kawai ka sai da kaya anan. Amma ta iya yiwuwa tun da shi wannan ba fa continue bane ba, kawai zai yi reverse ne daidai gwargwadon lokacin da ya down trend. Wannan kenan waɗanda suke da dogon buri kenan. Wanda kuma suke da ɗan gajeren buri suna sa target ɗinsa daga nan zuwa nan gurin. Lokacin da suka sai kaya a nan gurin, in ɗan tashi a nan gurin za su siyar, kaga sun ɗan ci riba. In ma a 1 minute take, 10 minutes, 15 minutes, 1 hour, 1 day, weekly, duk gashi nan dai. So wannan kenan. Yasa dole za ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu a wato ko ainihin trade. Sai mu ji wannan falling wedge, falling wedge reverse, reverse ne wannan, yanda yanayin kasuwarsa take. Sannan sai wannan, in kun duba za ku ga wannan continuation ne, amma wani continuation? Falling wedge, falling wedge ne, falling wedge continuation ne wannan. In kun duba za ku gani lokacin da coin yake trade, yake trade, yake trade, yake trade, yake trade, yake trade, ya tafi, su sai ya sauko, ya zana, ya sauko, ya zana, ya sauko. So a nan gurin kuma in dai ka zana wannan neckline naka ya sauko haka, kamar yadda na zana shi a karkace haka, sannan ka zana shi, shi ma wannan ka zana shi haka, sai ya zo ya wuce wannan neckline naka, so a lokacin nan gurin ne ya kamata ka sai kaya. Ma'ana ka ga yayi wato ko yayi continue bullish. Lokacin coin yana bullish, sai ya sauko, ya sauko, ya sauko, ya sauko, sai ya tashi. To tashin da yayi, kafin ya tashin, to a nan gurin ne wato ko za ka sai kaya, a nan gurin da ka sai kaya. Waɗanda muka yi darasi da su, inda za su fahimci yanayin yadda karatun yake. Lokacin da muka yi muku karatu akan double top, wannan kusan exactly double top kenan misali, duk da dai ba iri ɗaya bane ba, amma kusan ɓarin double top ne. Misali lokacin da coin yake haka, ba haka ne double top ba? Haka, haka ba double top haka ne? So double top ɗin nan muna ma magana. So yanzu a nan gurin za ka yi trade, a nan gurin za ka yi trade, tsakankanin nan gurin za ka yi trade, kuma su nan gurin za ka yi trade. Amma ta iya yiwuwa tunda wannan continuation ne, za ka ga in ka duba misali, tunda shi wannan continuation ne, ba wai mai reverse bane ba, za ka ga shi zai yi continue ne idan sai ya wuce wannan, sai ya wuce nan gurin. Tunda shi reverse ne, misali lokacin da ya tashi haka ya sauko, afwan, lokacin da yake zigzag, bari mu zigzag mu gani. Ok, bari zana shi kawai haka something. Lokacin da ya tashi haka, so tashin da zai yi zai ƙara miƙewa ne. Wannan shi ake cewa continue, yana continue na bullish, continue ne na bullish. Yasa wannan falling wedge ɗin nan kenan. Yasa zaka iya zana line ɗinka, an ka zana line ɗinka kaga ya zana, insha Allah zaka iya sayan ka. Yasa continue shi kenan. Yasa an ka zo nan gurin shi ma wannan kenan. Shi kuma wannan down trend ne fa, down trend ne. Lokacin yana down trend, Down trend nan da yake, sai ya dan lankwashi haka. So lankwashe wannan da ya yi, so fa idan ya tashi fa zai ƙara lankwashewa ne, kamar yadda shi ma dan uwansa idan yana up trend ya dan lankwashe, shi ma zai ƙara miƙewa ne. So shi yasa in ka duba za ka gani, in ka duba za ka gani, in ka duba za ka gani, afwan, ka gani zai yi continue ne, shi ma wannan zai yi continue. So haka haka suke da bambanci. Shi sa a nan gurin mun yi darasi wato da yawa na wato zanen wannan candle patterns nan, wannan zanen kenan na reverse da kuma continuation patterns. Insha Allahu, wato masu kallon da sauraron, inda sun shiga kasuwa, ina tunanin a darasi na farko mun shiga kasuwa, mun bayyana wa mutane dukkan yadda lamarin yake. Mun bayyana wa mutane yadda lamarin yake, da yadda zaka sa wato ko ainihin neckline naka, da yadda zaka yi komai da komai, yadda zaka fahimci wato ko coin sama zai yi ko ƙasa. Ina tunanin wannan masu long trade su suna san irin wannan wato ko zanen, saboda wannan zanen wanda suke forex suna san wannan zanen, don ba ma su fiye amfani da candle patterns ba, saboda hargitsin kasuwar. Ta iya yiwuwa ka sa 1 minute, ka shiga S4F shi ne yake ko something da haka, wanda shi ma yana tana forex ne, za ga 1 minute in a 1 minute za ka samu maƙudan kuɗaɗe. So amma kuma ya danganta da yanayin zanen fa da yi isa. Dole ya kamata a ce ka san wani irin zane coin yake. Duk kasuwan da ka shiga, coin zane yake. Wannan zanen ne da na muku, wanda nake ta muku. In ma bai zana wannan ba, zai zana wannan. In ma bai zana wannan ba, zai zana wannan. Yasa kana shiga cikin kasuwa zaka fahimci duk abin da muka karantar da kai. Don haka muna godiya sosai da sosai a wannan wato ko ainihin channel namu na ilimin crypto and trade. Muna da group a Telegram, muna da kuma WhatsApp group. Insha Allah za mu sa link a description. Wanda yake da bukata ya shiga, zai iya shiga ba tare da bata lokaci ba. Wanda kuma yake da tambaya zai iya mana tambaya akan wannan darasin da muka yi, abin da baka gane ba. Don haka yana da buƙatar hadda gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka haddace wannan rising wedge nan da falling wedge nan na reverse, da kuma continue na rising wedge da kuma falling wedge. Insha Allah muna godiya sosai da sosai. Mun gode sosai da sosai, muna godiya da Allah. Wannan bidiyon har ya burge ka, ka danna like, ka dinka danna mana like. Wannan zai kara mana karfin gwiwa sosai da sosai mu raka kawo muku darasi. Sannan kuma idan har baka yi subscribe ba, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu damar gani. Muna godiya.